Na NLC da TUC, mun yi taro, mun hito da wayannan abubuwa kamar haka. Na farko, muna miƙa ta'aziyar mu ga iyalan mai marigayi Janar Buhari, wanda Allah ya ma rasuwa ranar 13 ga wata. Janar Buhari tabbas ya taimake mu wajen ganin mun samu sauƙin rayuwa. Particularly ƙaramin misali shine rashin ba da dama wurin janye tallafin man fetur, ko shi kaɗai aka tsaya wannan ma ya isa. Sai kuma sauran abubuwa wanda yake ba za mu manta da shi ba. Allah ji kansa da rahama, Allah shi gafarta masa. Muna miƙa ta'aziyar mu ga iyalan shi da mai martaba Sarkin Daura da Katsina da kuma mai girma gwamna. Sannan wannan taro mun yi addu'a da kuma tausaya ma shi mai girma gwamnan jihar Katsina, ganin hatsarin da ya same shi ta kan hanyarsa daga Daura zuwa Katsina. Wannan abu ya samu mun kiɗime, ya samu cikin jimami. So muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, kuma Allah ya ƙara kare mana shi, Allah ya ƙara mashi basira. Sannan kuma muna son mu ƙara jaddada matsayinmu ga gwamnati, sannan kuma muna kira ga ma'aikata su kwantar da hankalinsu. Mu a matsayinsu na shugabanni, a wannan raɗe-raɗi na cewa an kawo wani sabon tsarin fansho, wurin an zo da doka za a canza dokar da muka sani. To a yau duka mu mun yarda, mun amince ba za mu yarda da wata doka da ta zo akasin wadda muka san da ita, wadda take aiki zaman da ake cikin yanzu, wanda shine aka fara cire mana kuɗaɗe daga watan 12 na shekarar da ta gabata. So muna fata gwamnati da ita majalisa ta jiha, kamar yadda muka tura mata takarda, to za ta ɗauki kyakkyawan da kuma ƙwaƙƙwaran mataki bisa ga yadda ainihin ƙungiyar haɗaɗɗen ƙungiyar ƙwadago ta ɗauka. Kowa dai ya sani wannan abu ya taso asali tun daga gwamnatin Umaru Musa Yar'adua har zuwa gwamnatin Masari, wanda yake shi da shi muka zanna da gwamnatinsa, muka dubo ainihin sauran jihohin da suke dokokinsu wanda suke irin wannan tsari, muka zo har na Jigawa, sannan muka kakkaɓe inda na Jigawa ke da matsala muka gyara. Kaga namu daga baya ma su gwamnatin jiha sun zo sun sake bin mu da suka ji labari, kuma sun ɗauki gyara kan inda muka kwatanta musu irin kurakuran da ke akwai a cikin dokai tasu. So kaga tsari ne mai kyau, tsari ne wanda yake bambancin shi da yanayin da muke ciki, tsarin da ake ciki kafin Disamban nan shine kawai ma'aikaci yana contributing, shine kawai bambanci. To kuma ma'aikaci in ya ritaya zai anshi gratuity shi, sannan kuma za a riƙa bashi fansho har ƙarshen rayuwar shi. Shi kawai wannan sabon doka da suke son su kawo tsari ne irin na gwamnatin tarayya, bai da wani bambanci na gwamnatin tarayya. Kowa ya san irin yadda ma'aikatan gwamnatin tarayya ke wahala. A sanin kanku ne, ko a jiya ma'aikata na 'yan sanda sun yi bore a cikin ƙasar nan. To kuma irin wannan tsarin ne wasu tsiraru suka zo da shi, suke ba gwamnati shawara, kuma ake son gwamnati ta aiwatar da shi. To ba za mu yarda da wannan tsari ba. Muna son a koma wannan tsarin da yadda muke ciki, wanda ya fara daga watan Disamba ɗin har zuwa da ake yau da ake ciki. Sannan muna yin jinjina da kuma godiya da kuma ga gwamnati bisa ga tsarin da ta zo da shi na ainihin tsarin noma na ma'aikata na jihar Katsina baki ɗaya. Wannan tsari ne mai kyau, tsari ne wanda zai taimake mu ya kasance mun samu wadataccen abinci, tsari ne wanda zai kuma sanya ma'aikaci ya san noma ko da bayan ya yi ritaya ne. So kuma muna godiya ga ita gwamnatin jihar Katsina bisa ga haɗin kai da goyon baya da take ba mu a wajen al'amuran da suka shafi ainihin kyautata ma'aikata a jihar Katsina. Tsarin nan ya shahi dukkan ma'aikata na jiha da na ƙaramar hukuma da malaman makaranta na SUBEB. So tsari ne mai kyau, ƙungiyar ƙwadago haɗe da ƙungiyar ƙwadago ta aminta da wannan tsarin, kuma ta aminta da kwamitin da gwamnati ta kafa. Sannan duk inda tsarin yake da wata matsala, gwamnati ta yarda, ta ce ta amince cewa mu zauna mu tattauna, inda da yake da matsala za a gyara. So wannan muna godiya ga gwamnati kan samar da wannan.